الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Litinin, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 10 ga watan March, shekara ta 2024. Wannan ne tafsirinmu na 21 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, a inda a karatunmu da ya gabata mun karanta aya ta 21, ba mu kai ga karkare tafsirinta ba, lokaci ya kure, a inda Allah madaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Allah madaukin sarki ya ce: alam tara, wai baka gani ba ne, annallaha anzala minas sama'i ma'an, cewa Allah madaukin sarki ya saukar da ruwa daga sama. Kamar yadda kowa ya sani kuma yake gani, ruwa Allah madaukin sarki yana saukar da shi ne daga sama. Idan aka ce daga sama, ba ana nufin daga cikin can sama inda mala'iku suke ba, ma'ana daga samanmu nan, samar duniya ake nufi. Ruwa yana cikin giragizai ne, ba yana cikin sama inda aka kai annabi mi'raji ba. A cikin waɗannan giragizai Allah madaukin sarki ya taskace ruwa, daga nan ne yake saukar da ruwan a doron ƙasa domin amfanin mutane da dabbobi da sauran halittu da kuma tsirrai. Amma sos na ruwan a inda ake samo shi shine ruwan teku ne. Allah madaukin sarki yake ƙaddara giragizai su je su iska. Akwai iskan da take lawaƙe, ita ce take ɗiban ruwan teku sai ta zuba a cikin girgije. Akwai iskan da ke ɗaukan girgijen kuma ya rarraba shi a duk inda Allah madaukin sarki ya ƙaddare za a yi ruwan sama. Inda kuma Allah madaukin sarki bai nufi a yi ruwan saman ba, to sai Allah ya sa wannan iska ta ɗauki girgijen zuwa inda za a yi ruwan. Akwai mala'ikan da Allah madaukin sarki Ya ɗora mai alhakin kula da wannan, shine mala'ika ra'adu. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine Allah madaukin sarki ke cewa annabi, ba ka ganin yadda Allah madaukin sarki ke saukar da ruwa daga sama, fasalakahu yanabi'a fil ardi, idan ruwan ya sauka sai ya zirara cikin ƙasa. Bayan da ya shiga cikin wannan ƙasan sai ya haɗe da iri na ciyayi daban-daban, da iri na shuka wanda ɗan adam ya yi domin ya saman makanshi abinci. Kun gano wannan da kyau ko? Ƙasa na Allah, ruwa na Allah, iri na Allah, sannan ba da umarni irin nan ya fashe, yabanya ta fito, kulawa da yabanyan har ta girma ta samar da amfani, wannan duk aikin Allah ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Yau idan ka sa irin a cikin ƙasa, in Allah maɗaukin sarki bai nufin ya fito ba, haka za ka yi asara. Amma Allah ne ke waɗannan abubuwa baki ɗayansu. Fasalakahu yanabi'a fil ardi, ai duk wani iri, duk wani ƙwaya da kake ganin yana tsirar da wani abu a bayan ƙasa, to daga sama yake saukowa. Kun fahimci wannan? Duk wani arziki daga sama yake. Daga cikin arzikin wasu mutane, in ana ruwan sama a yankin su, sai kaga Allah maɗaukin sarki yana saukar da kifaye. Ana ruwa, kana fitowa ƙofar ɗakinka sai ga manyan kifaye ruɗu-ruɗu, wasu kwaɗi, wasu macizai, wasu ƙwaguwa, halittun ruwa iri-iri. Duk wani abu da kake gani, Allah maɗaukin sarki yana saukar da shi a matsayin arziki, to daga sama yake sauka a lokacin saukan ruwan sama. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce arzikinku daga sama yake zuwa. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. An al-Hasan bin Muslim bin Bayanin qal summa ambata bi dhalika al-ma allazi anzalahu min as-sama faja'alahu fil ardi uyunan zar'an. Bayan saukan wannan ruwan saman, da ruwan ya shiga cikin ƙasa ya haɗu da iri, sai Allah maɗaukin sarki ya fitar da tsirrai iri-iri. Wani tsiron ciyayi ne da dabbobi za su ci, wani tsiron magani ne da za a ɗiba a haɗa don a yi wa mutum ko dabba magani da shi, wani tsiron kuma abinci ne. Mukhtalifan alwanuhu, Allah maɗaukin sarki ce launin shi za ga ya sha bamban. Yanzu kalli alkama, in ga ganta sai ka ga ta yi kama da shinkafa, amma launinsu daban, yanayinsu daban, amfaninsu daban. Da dawa da gero da masara da sauransu, duk Allah maɗaukin sarki ya fitar da su ruwa ɗaya, ƙasa ɗaya, yanayinsu daban-daban, zaƙinsu daban-daban, garɗinsu daban-daban, duk dai gashi nan. Summa yahiju fatarahu musfarra, ana nan waɗannan tsirran da waɗannan ciyayin sai ga sun yi kore, sun fara bushewa, sun fara canzawa. Bayan da suna korra, sai kuma ga sun fara yin fatsi-fatsi, daga nan sai ga sun fara bushewa. Mun gano wannan da kyau ku? Shine fatarahu musfarra, yana ɗanye sai ga ya fara yin yalo, daga yalo sai ga ya fara bushewa. Summa ya ja'aluhu khutama, daga nan sai ya zama karmami, daga iska na kwasan shi yana watsi da shi. To inna fi zalika la dhikra, kun ga faruwan wannan da tsarin haka da Allah maɗaukin sarki zo da shi, to lallai akwai wa'azi li'ulil albab, ga waɗanda suke masu hankali ne.
Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa cikin waɗannan siffa akwai wa'azi li ahlil uqul wal hija yatadhakkaruna bihi. Duk wanda yake da hankali da tunani zai ɗauki wannan a matsayin abin ambato, kuma zai wa'azantu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Fayalamuna anna man fa'ala zalika falan ya ta'azzara alaihi ihdathu ma sha'a min al-ashiya. Duk wanda yake aikata wannan abin, ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai, ya yi kaza, ya yi kaza, to duk abin da ya ce zai iya yi, wannan baka da shakkan zai yi shi. Yanzu da za ka tambayi kanka ka ce wai ruwa da wani irin sinadari ne Allah ya yi shi? Mun fahimci wannan? Ba ka iya rayuwa, ba wata dabba ko wani tsiro da zai rayu ba tare da ruwa ba. Amma kalli yadda Allah maɗaukin sarki ya yi ruwan. Yanzu ka kalli iska, da wani irin sinadari ne Allah maɗaukin sarki ya halicci iska? Za ka ji ta, ba ka iya rayuwa sai da ita, sannan bayan wannan kuma ba ka iya taɓa ta sam. Haka Allah ya yi ta. To in ka riga kallon irin waɗannan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma aikin halittun, to wannan zai tabbatar maka cewa duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce zai yi ko ya yi, to lalle zai iya yin shi. Ba ka da tabbas, ba ka da shakka, kai yaƙini kake da shi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wa in sha'u ma arada min al-ajsam. Allah madaukin sarki, lura da waɗannan abubuwa za ka fahimci mai cikakken iko ne wajen samar da irin waɗannan jikuna da rayar da wanda ya mutu domin an san sakamako a ranar tashin alkiyama. Kallon waɗannan abubuwan zai tabbatar maka da wannan. Kaga a cikin wannan aya akwai tabbatar da tashin alkiyama. Domin yanzu ka kalli gari, ko ina ya yi me ya bushe, amma da damina za ta zauna zuwa anjima, sai kaga ko ina ya ɗauki kore, ciyayi sun fito, furanni sun fito, itatuwa sun sake sabbin ganyaye, manoma sun yi noma, dabbobi za su yi ta kiwo, abubuwa sai ga suna ta faruwa. Akwai wasu ƙwari wanda ba ka ganin su da rani, amma damina na zuwa kawai sai ka gansu, sai ka rasa ina suka je. Sun mutu ne da mutuwan ciyayin nan, saukar ruwan sama da ciyayin suka rayu, su ma sai suka rayu tare da su, ko koya al'amarin yake. Wannan Allah shi ya bar mu kanshi sani. Ana gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya shirya da mu. Aya ta 22, Allah madaukin sarki yake cewa:
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Kaga yadda Allah madaukin sarki ya rayar da ƙasa bayan yanzu ta mutu ko? To hakan mu ma bayan mun mutu Allah madaukin sarki zai tada mu. Yadda kaga an yi ruwan nan, za a waye gari kowa zai mutu, zai zama a duniyan nan ba kowa, ba wata halitta, ba komi, an busa ƙaho, kowa ya mutu. Sai bayan shekara 40 da busa ƙaho, sannan Allah maɗaukin sarki zai saukar da wani irin ruwa mai kauri kamar maniyi, zai cika duniya, zai kai Tazaran ƙasa da inda ruwan zai cike kamar ɗani ɗaya, wasu malamai suka ce zira'i ɗaya. To akwai wani ƙashi yana can ƙarƙashin spinal cord, can ƙasa wajen ƙugu. Shi in jikin ɗan adam ya riɓe ya rugu-rugu, to shi yana nan bai riɓewa, ɗan ƙarami ne, ɗan ƙit. To daga shi ne ɗan adam zai tsoro. A duk inda gawanka take, a nan za ka tsinci kanka kawai ka tsoro. To akwai mai shela guda ɗaya wanda zai yi kira a lokacin, kowa zai bi inda ya jo wannan kiran zai tafi, ba wanda zai kauce daga inda kiran nan yake. Na kudu za su taho, na arewa, na gabas, na ko'ina za a haɗu a wurin da ake ce ma ardul mahshar, filin tashin alkiyama. Shine Bahaushe yake cewa za a sha gudun fanfalaki. Ko da rarrafe kake dai sai kaji, ko daga ina kake dai sai kaji. An gano wannan da kyau ko? Shine Qur'ani ya gaya mana yattabi'una da'iya la'i wajala, za su bi inda suka ju kiran nan, ba wanda zai karkace. Wa khashi'atil aswatu lirrahman, zaka ji kowa yayi tsit, ba hayaniya, kowa zai gum. Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da zaka ji kawai sai takon mutane. Dan li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni, kowa ta kan shi yake. To malamai suka ce a duniyan nan ina ne ardul mahashar, inda za a tara mutane? Don a lokacin duniya an riga an canza ƙasa. Wannan ƙasan da ka sani ba kanta za a tashin kiyama, za a naɗe ta. Yau mana tsawon sama'a ka tsagi sijillilil, za a naɗe sama, za a naɗe ƙasa. Yau mata baddalul ard ghairul ardi was samawat. Wannan ƙasan wata sabuwa za a shimfiɗa fara ƙar kaman alli, wanda ba taɓa saɓon Allah a kanta ba. Kuma za a miƙe ta, babu tudu, babu gangare, babu kwazabzabu, ba komi. Duk inda ka ɗaga ido kana hangen shi. Wa basarukal yawma hadid, idan kana da kaifi a rana. Malamai suka ce inda ya fi ko'ina kusa da sama shine Baitul Maqdis, kenan ka ce yankin ƙasan Sham, domin daga nan ne aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. To a wannan wuri ne za a yi taron ƙiyama. Ɗan aljanna in aka hukunta aikin shi ya cancanci aljanna, a raka shi a kai shi. Malamai suka ce ita aljanna a sama take. Ɗan wuta da ya aikin da ya cancanci a kai shi wuta, to shi kuma za a ƙuga shi a wuta. Ita kuma jahannama a ƙasa take. Shi sa kowa ya riƙa lura da irin waɗannan ayoyi, ya imani da su, domin ya tabbatar da cewa watan wata rana in ma ya kafirce, gaskiyan abin da ake gaya mai za ta fito fili, za ta bayyana. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Kiyama gaskiya ne. Shi sa kullum addu'a za ka riƙa yi, Allah madaukin sarki ya haskaka zuciyanka domin mu da musulunci. Allah ya raba ka da kafirci, ya raba ka da fasikanci, ya raba ka da son zuciya, ya raba ka da zalunci da shirka da bida'a. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Allah madaukin sarki ya ce afaman sharaha Allahu sadarahu lil Islam, yanzu mutumin da Allah madaukakin sarki ya buɗe zuciyan shi, ya wanke mai zuciyan, ya kintsa mai musulunci a cikinta, Ya san Allah, ya ikirari da kaɗaituwar Allah, ya jawo zuwa ga rububiyya ta Allah, ya ƙanƙan da kai wajen biyayya ga Allah, wanda Allah maɗaukin sarki ya gamsar da zuciyan shi a haka, fahuwa ala nurin min rabbihi, kuma yana kan haske daga ubangijin shi, fahuwa ala basiratin mimma huwa alaihi wa yaqinin. Abin da yake a kai dangane da abin da ya shafi imanin shi ga Allah, yana yi ne a bisa basira da yaƙini. Kaga haɗarin mutumin da ya zauna bai zuwa makaranta kenan. Duk abin da aka faɗa sai dai kawai ya bi, bai da basira kan abin, sannan bai da yaƙini. Idan da aka tambaye shi abu kaza da ka ce ka yarda da Allah, nuna man wurin. Abu kaza da ka ce baka yarda ba, yana wurin ina zan gan shi? Bai sani ba. Yana yi ne da ka, yana bin kitabar ra'as. Shi yasa duk mutumin da bai halartar majalisi domin ya san abin da ya kamata ya bi na biyayyar Allah, to wannan mutum ya taɓi. Allah ya kiyaye. To shine sai yake cewa fa huwa ala basiratin mimma huwa alaihi wa yaqinin bi tanwir al-haqqi fi qalbihi. Saboda Allah madaukin sarki ya haskaka haske a cikin zuciyar shi. Fa huwa lizalika li amrillahi muttaba. Tare da haka shi yana bin umarnin Allah ne sau da kai kafa. Amma na hahu anhu muntahin. Sannan duk abin da Allah maɗaukin sarki ya hana kuma ya nisantan wannan abin, duk abin da yake neman yardan Allah yake yi. Shin wanda Allah ya ma irin wannan tsari, ya ma irin wannan shiri, zai yi daidai da kaman aqasallahu qalbahu, kamar wanda Allah maɗaukin sarki ya ƙi ƙasar da zuciyan shi, wa akhlahu min dhikrihi, ya waye gari ya nisanci ambatan Allah, wa dayyaqahu an istima'il haqqi, aka waye gari zuciyan ta kuntata ba ta son sauraron gaskiya, wattiba'il huda, da kuma bin shiriya, wal amalu bis sawabi, da aikata abin da yake shine daidai, wa tarku dhikrillahi aqasallahu qalbahu. Kaga barin ambatan Allah, ma'ana barin zuwa makaranta koyon Alkur'ani da sunna, wannan shi ya haifar da Allah ya keke ƙasantar da zuciyar mutane. Duk wanda kaga ya fanɗare, ka je ka bincika, bai neman ilimin addini ne. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa da wanda Allah ya haskaka zuciyan shi yake bin musulunci cib da cib, zai yi daidai da wanda zuciyan shi ta bushe, bebin Allah, rayuwa yake kawai da ka, duk inda ka gan shi abin da zai ci shine matsalan shi, ba bin Allah ba. Ina zai samu kuɗi, wannan shine matsalan shi, ba ya zan ba Allah ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Gara ka haɗa biyu, ka nemi abinci na duniya sannan ka nemi abincin lahira, ka nemi gidan duniya sannan ka nemi gidan lahira, ka nemi ni'iman duniya ka haɗa da neman ni'iman lahira. Duk abin da kake nema a duniya kamata yi ka sa himma wajen neman mafificin shi a lahira. Amma sai ya zama ka tare ma abu ɗaya ne gyal, ba abin da kake nema illa ita wannan duniyar, to ka yi asaran da babu kamanta. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Shi sai ce fawailun, to azaba ta tabbata lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, ga wanda zuciyarsu ta ƙeƙashe daga ambatan Allah. Ba ko damuwa baya yi. Watan Ramadana, watan Alkur'ani zai shigo, har watan ya fita ba abin da ya dame shi da ya je ya saurari Alkur'ani, ya je wajen tafsiri, ya aikata ayyukan kirki. Shi kawai ya ɗauka normal. Abin da ya ƙosa ya sahur ya buɗe baki, ya sahur ya buɗe baki, ya sahur, a ce gobe sallah, shi ke na magana ya ƙare.
A kwanukan wata, ma'ana ƙididdigan wata 12 a shekara, ba zai iya ware wata ɗaya ya sadaukar ya nemi ya san addinin shi ba. Kuma bai jin komi a ran shi, bai jin kowane irin damuwa. To duk wanda ya ji wannan tabbas ya sakankance da cewa zuciyar shi ta ƙeƙashe, ko shi waye. Ma'ana yana da ƙeƙasasshiyar zuciya, zuciyar shi ta bushe, ba rahama a cikinta. Allah bai san irin wannan zuciya kuma bai goyon bayanta. Za ka iya yi ni kana hira, za ka yi ni kana kallo, ka yi ni ka kwana kana daddanna waya, amma ba za ka iya ba da awa ɗaya ka saurari tafsirin Alkur'ani ba. Kuma kowaye kai, akwai dai malamin da ka yadda wannan malami ne da ka gamsu da shi. To me zai sa sanda yake tafsirin ba za ka je ka tsuguna ka amfana ba? Mun fahimci wannan? Akwai wannan daidai da ya saurari tafsirin Alkur'ani a gidan rediyo ma baya yi. Allah, akwai wanda baya yi sam. Ya saurari tafsiri a gidan rediyo, Allah ba zai yi. Kawai yana zama magariba ta yi, ya sha lemu, ya sha kankana, ya ta ciye-ciye yadda ka san saniya. Allah shi kyauta. To kaga mutumin da ya ƙi ya bi Allah a watan Ramadan, kana tsammanin zai iya bin Allah a sauran watanni? Ba zai bi shi ba. Yasa Allah ce azaba ta tabbata ga waɗannan da zuciyarsu ta bushe dangane da ambatan Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Al-Imamu Qatada ya fassara afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbihi, ya'ani kitabullah. Abin da ake nufi da nurun min rabbihi, littafin Allah. Huwa al-mu'minu bihi ya'khudhu wa ilayhi yantahi. Shi mumini wanda Allah ya haskaka zuciyan shi, shine yake ɗaukan duk umarnin da ya zo cin Alkur'ani, kuma zance na ƙarshe a wajen shi shine Alkur'ani. An fahimta? Ba ruwan shi da cewa akwai wani masani, akwai wani ƙwararre wanda zai zo da wani bayani da ya karo da Alkur'ani, ya bar na Allah ya bi wancan ruɗanin. Amma za ko mutumin da shi babu ruwan shi, wani masani ne ya zo daga ƙasan Turai, wani fitaccen mai lura da al'amuran yau da kullum ne da zai zo ya fasa masa baki, wannan zai bi, ba abin da ya dame shi da abin da Alkur'ani ya faɗa. Limamu Siddi ya ce afaman sharaha Allahu sadarahu lil Islam, ya ce wasa a sadarahu lil Islam wa nur alhuda. Ku gano wannan da kyau ku? To duk mutumin da Allah maɗaukin sarki ya buɗe zuciyan, shari'a ta shiga, haske ya shiga, ba zai taɓa daidai da mutumin da zuciyan shi ta bushe ba, ya nisanci duk inda ambatan Allah yake kuma ya kawo da kai. Mun gano wannan da kyau ko? Shine malai ce ya'ani anil qur'an allazi anzalahu ta'ala, ya kau da kai game da alkur'anin da Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi a matsayin wa'azi da tunatar da bayi. Falam yu'min bihi, bai imani da abin da ke cin alkur'anin ba, walam yusaddaq bima fihi, kuma bai gazgata abin da ke cikin shi ba. Kullum abin da ke bani mamaki, idan abubuwa guda biyu suka zo, sai ga mutane suna ƙoƙarin wayin ɗin abin da zuciyansu da maganan mutane. Mu Ƙur'ani cewa duk matsala in ta zo, farudduhu ilallahi war rasul. An gano wannan da kyau ku? Yanzu mu matsalan da ake ciki na tsadan kayan masarufi a ƙasan nan, mu abin da muke ɗauka bi ma kasa da aidin nas. Saboda haka Ƙur'ani ya gaya mana, duk abin da zaka zo ka ce wane ne, sai mu ce shi Ƙur'ani bai ayyana kowa ba, ya ce mutane ne. To mutane kenan, taron dangi kenan, gamayyan al'umma su ne suka bijire ma Allah madaukin sarki, suka taka dokokin shi. To cin da Ƙur'ani ya faɗi wannan, to kuma ya faɗi hanyar da ake bi in an tsokana Allah kuma a koma a tuba, shi kuma ya yayi.
Sai muka ce to ga hanyoyin abi. Amma mutumin da zuciyan shi ta ƙeƙashe ta bushe, bai ganin Alkur'ani da irin wannan martaba da daraja, bai ɗauki Alkur'ani littafin da za a ɗauka a shiryu ya fidda kai daga cikin kuncin duniya da nan lahira ba, to ba zai iya ɗaukan wannan tunanin ba. Mu mun gamsu da cewa in aka bi Alkur'ani yadda Allah madaukin sarki ya ce, to Allah zai fidda mutane cikin wahala da kunci da tsadar rayuwar nan. Mun gano wannan da kyau ku? Yaddan mu da wannan ya wuce duk tunani mai tunani. Tunanin ka wai ai in aka yi kaza aka yi kaza, in ba a gyara bin Allah ba ku wasu kuɗin za a je a ƙara ɓatawa a banza. Wasu kuɗin. Allah shi kyauta. To dai ce min zikirillah, ya'ani an zikirillah, to ula'ika fi dalalin mubin, su waɗannan da zuciyarsu ta bushe daga ambaton Allah, to suna cikin wata irin ɓata a fili. Irin ɓatan waɗannan ko Allah ba zai bar su a cikin duhu ba har sai ya fito da su fili, sun bayyana da bakinsu ko aikinsu ya fito ya bayyana. Ma'ana sai al'umma sun gane cewa ɓatattu ne, sai Kur'ani ya bayyana halinsu da yanayinsu domin al'umma su ɗauki izina daga irin ɓannan da suke ciki, don ka gane ga waɗanda suke 'yan Alkur'ani ne da Allah ya haskake zuciyarsu da Alkur'ani suka yi imani da shi ɗungurungum, su kuma waɗannan 'yan shakka ne da tambaba, ba su yadda ba, suna da ja, suna ganin akwai abin da ƙur'ani bai iyawa. Amma idan Allah maɗaukin sarki ya buɗe zuciyanka da Alkur'ani, ba ka iya zama baka je ka saurari Alkur'anin ko ka koye shi ko ka karantar da shi ba. Sannan duk abin da ya taso, to tunaninka me Allah ya ce, me manzan Allah ya ce. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Sai ya ce,
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
To Allah maɗaukin sarki a cikin wannan aya yana bayyana mana cewa Allahu nazzala ahsanal hadis. Allah maɗaukin sarki shine wanda ya saukar da zance mafi kyau. Ahsanul hadis alal itlaq shine kalamullah. Zancen Allah shine ahsanul hadis. Wa ahsanul kutub al-munazzala min kalamillah. In ka tattaro zantuttukan Allah da ya sassaukar ma annabawa, to mafi kyau daga cikin littattafan kaf shine Alkur'ani. Wa iza kana huwa al-ahsan alima anna alfazuhu afsah wa alfazuhu awdah. In ka fahimci wannan, zaka ga lafuzzan Alkur'ani gaba ɗayansu sun fi kowanne fasaha, sannan sun fi komi fitowa fili ƙarara. Ba zai taɓa yiwuwa a zauna ana fassara maka Alkur'ani ka ci baka gane ba. In baka fahimci na wannan ba, za ka fahimci na wancan wallahi. Jama'a, mun gano wannan? Sannan ma'anonin Alkur'ani a fili suke, domin shi ne ahsan, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ambata. Shi sa wani wajen yake cewa huwa allazi anzala alaikal kitab. Allah madaukin sarki shi ya saukar maka da littafi, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To kaga Ƙur'ani da yake shine ahsanul hadis, shine mafi kyau daga cikin zantuttuka kaf. To littafi ne wanda yake mutashabihan, littafi ne wanda sashin shi yana kama da sashi wajen kyau da kuma haɗuwa daga kowane irin fuska. Inda kai tadabburin Alkur'ani babu saɓani a cikin shi baki ɗaya. Al'amarin Alkur'ani a haɗe yake. To cikin ayoyin Alkur'ani akwai waɗanda suke mutashabihai ne da suke ɗaukan fassarori da yawa, akwai kuma wanda yake muhukami ne da yake ɗaukan ma'ana ɗaya. Mun gano wannan da kyau ko? To shi Alkur'ani littafi ne wanda ake yawan maimaita shi. Mun gano wannan? Yau a karanta, gobe a karanta, jibi a karanta, babu wanda zai gaji ko ya ƙosa da ana karanta mashi Alkur'ani, babu shi. To da ya ce mathaniya, ay tuthna fihi alqisas wal ahkam. Shi Alkur'ani idan ka karanta wancan sura sai ka je sai ka tarar da kissa a ciki, kana tafiya wata suran sai ka tarar da irin wannan. Sannan dalili zai sa sai a maimaita wani hukunci ko wani alkawarin ni'ima ko kuma alkawarin azaba, ko a zo da siffan mutanen kirki ko kuma siffofin masharranta, ko a zo ana ambaton sunaye da siffofin Allah a ƙarshen kowane sura, a ƙarshen kowace aya ko kuma a farko. To wannan yana daga cikin buwaya da kyawu na Alkur'ani mai girma dangane da abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya kintsa shi a cikin wannan Alkur'anin kuma ya tsara shi. Kuma Alkur'ani saboda kamanceceniyan da yake da shi da junan shi, iya ganin zukatan bayi suna iya bi su haddace, hankalinsu ya kwanta tsab da shi. To a cikin Alkur'anin nan akwai ayoyi da Allah maɗaukin sarki ya saukar wanda su waɗannan ayoyi to suna magana akan uquba ga wanda ya aiki laifi kaza, yi kaza, yi kaza. To ta kashe irru min hujuludil ladina yakhshawna rabbahum, hatta fata, ba zuciyan ba, ba kunnun ba, ba tunanin ba. Kun gano wannan? Fatin masu imani saboda tsoro da shakka da razani sai ga tana mummurɗewa, tana tattakurewa saboda damuwa. In imani ya imani sai ka ji ana ambatan uƙuban masu laifi da za a yi masa a lahira, jikinka sai fara kakkarwa, fatan jikinka, tsigen jikin ya riƙa tashi, wani sai ga har kuka yake yi. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Ana jan masu wata ayan sai ga fatin sun yi laushi, zukatan sun rausaya daga ambatan Allah, sun yi lif. Domin shi Allah madaukin sarki dama ya gaya mana bi zikrillahi tatma'innul qulub. Su masu imani in aka zo ambatan Allah ne sai zuciyansu sai ke laushi. Amma mutumin da ba imani yake da shi ba, me ke sa ya ji daɗi? Wani sai ce sai an kunna mai sigari, ana kunna mai sigari ya sha, sai ce wallahi sai yanzu na ji hankali na ya kwanta. Wannan ba mai imani ba ne. Masu imani su ba da sigari ne hankalinsu yake kwanciya ba, bi zikirillah. Wani kuma sai ce ɗan sakan man sauti, ma'ana idan aka sami kiɗa idan girgiza kai ɗan girgiza, sai ce wallahi yanzu hankalin shi kwanta. Wani ya kalli fim, wani ya je bakin teku yana kallon mata da maza tsirara, wai sai ce za hankalin shi ya kwanta saboda ya ji sanyin teku. Wani ya tafi club yana kallo ana ta didima, ana kallon kowa, ana ta tsalle-tsalle da sunan rawa, shi a lokacin hankalin shi ya kwanta. Wani ya sha ƙwaya ya kwanta ya bacci, wai wannan shi ne zai samu mai da natsuwa da hankalin shi ya kwanta. To shi kuma Allah madaukin sarki ce masu imani da ambatan Allah ne zuciyansu take kwanciya.
Kina mutumin da kaga idan aka ambaci Allah yana samun natsuwa, to lalle zalika hudallah, wannan shiriya ce daga Allah ya hadi bihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so ne kadai. Mun gano wannan da kyau ko? Manittaba ridwanuhu subul salam. Duk wanda ya bi hanyar Allah to za ta ɓille da shi hanyar aminci. Ina ne hanyar aminci? Ita ce aljanna. Yanzu wannan hanyar da muke bi, wani yana ganin ta hanya ce mai wahala, hanya ce mai cike da damuwa da kunci, shi ba zai iya bi ba. Yanzu kawai ya zauna cikin zafi awa ɗaya, ai ta mai bayanin a ce abu Allah, abu Allah. Shi tun yana ƙarami yana bin Allah nan bai ga farashi ya sauka ba. Kun gano nan da kyau ko? Bai san me yake yi ba. Yana bin hanyar Allah ne da shakka, babu yaƙini. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ce wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar, fama lahu min had, Allah ba wanda zai shiryar da shi. Mun gano wannan? Ba ka da yanda za a yi ka sa ya samu muwafaka da abin da Allah madaukakin sarki yake so, saboda inda ake samun muwafaka yana cikin littafin Allah, to shi kuma ya nisanci littafin Allah, sai Allah ya batar da shi. To ba ka da yanda za ka shawo kan shi ya dawo in ba Allah maɗaukin sarki yana nufin shi da rahama da jin ƙai ba. Ka dai zo duniyan nan ka zauna ka rayu har ka mutu, ka je lahira Allah ya sa ka a wuta, kai ɗan uwa ka yi asara. Duk malaman nan da ke wa'azi ba wanda ya maka da za ka zaɓi dai wa'azin shi ka bi ka ce bari in ma Allah biyayya da wannan. Kawai ka zauna inda ka san akwai yan unguwa, ta tashi te ta garari da gararan ba cikin gari, duk abin da ta samu ita dai bukatan ta me ta kai baki, in ta gaji da yawo ta samu waje ta kwanta. Ka zama yadda ka san dabba, ka mutu ka fada hannun Allah. To ba sai yadda aka yi da kai kenan. Duk mutumin da bai fahimci wannan ba, to wallahi yana tsaka mai wuya. Allah ya kyauta. Ka sa kanka a cikin bala'i malam. Ga hanyar da zaka ba ta farkin Allah cikin sauƙi, ka zauna lafiya, ba wanda ya hana ka fa. Ka je ka nemi yadda za ka rayu, ka zama duk abin da za ka zama, amma cewa aka yi zo ka haɗa da bin Allah. Me laifin wannan? Kuma na daɗe na buga misali in ce kana kallon gwamnati ba ta yi da kai sai idan ka yi karatunta, sannan za ta baka aiki, sannan za ta baka albashi, ta baka gida, ta baka mota, duk bukatunka ta ɗauke. Ba haka ba ne? Sau da ka yi karatunta. Shi ko mai aljanna sai ka ƙi yin karatun shi, kuma ka je lahira ya baka. Ba ruwanka da Kur'ani, ba ruwanka da hadisi, ba ruwanka da shiriyan shi, kuma ka mutu ga je lahira. Lahiran da yake makirari da yomuddini, ranan da ake cin moriyan addini, ka je da son zuciya da ɓata da abubuwa na shiririta, ana kai bayan Allah da suka kwashe rayuwarsu suna ɗa'a aljanna, kai ma ka je ka miƙe ƙafa ka ce kai ma kai ka aljannan nan. Kai a halin da kai samu kanka a duniya ka yi duk abin da kake so ba na Allah ba, in aka ce ka je aljannan sai ka je? Balantana ma ba za a ce ba. Aicin da dai baka mutu ba har Allah maɗaukin sarki maka gamdakatar ka iya jin saƙon Allah a bisa yanda yake so da yanda baya so, wallahi Allah yanke hanzari a kanka. Shawara shine ka bar duk nan da kake yi, ka kama tafarkin Allah kawai. Wallahi ka bari. Kun ga waɗannan ayoyi, wallahi duk mai imani ya kamata zuwa yanzu ya shiga tetayin shi. Ashe ma wai ka je ka zauna ana tafsirin Kur'ani, ka je ka zauna ana karatun Alkur'ani, Ka iya zama da kanka kana karanta Alkur'ani ko kana karantar da wani, ka zauna kana nazarin fassarar Alkur'ani don kai aiki da shi ko kai wa'azi. Wai ashe sai in Allah ma ya zaɓe ka, wai sai Allah ya buɗe zuciyanka ma ya sa haske. Kenan in ba ka iya wannan, kana ɗaukan Kur'ani ka ji kasala, ka ji bacci, za ka zo wajen wa'azi ka ji kasala, ka ji bacci, sai gobe ko sai an jima. Wallahi ashe zuciyanka cikin duhu take. Ana wa'azi baka ji jikinka yayi la'asar, ka tuna laifuffukan ka, kana cikin nadama, kana roƙo da fatan Allah maɗaukin sarki ya yafe maka, ba za ka ƙara ba, ka tuba kenan. Ba ka jin wannan. Har ma ana wa'azi ana faɗin kalmomin Allah, kai kana iya bacci hankalinka kwance, ba ka son ka ci. Wallahi akwai alaman tambaya a kanka. Wallahi kana da matsala, ba haske a cikin zuciyanka, akwai matsala. Kuma ni daɗin da na ji, abin da ya ƙara birge ni, su malamai ko to sun gama yanke hanzarin kowa, ba ka da abin da za ka faɗi wallahi. Wasu su yi ma tafsiri da asuba, wasu su yi maka tafsiri da safe, wasu su yi tafsiri da azahar, wasu tafsirinsu za su yi maka da la'asar, wasu la'asar ɗin ma can da magariba, wasu su yi maka tafsiri bayan isha'i. Kana da lokacin da za ka ce kai ba za ka je ka ji tafsiri ba. In tafsirin asuba yi maka nauyi, don me ba za ka je tafsirin bayan la'asar ba? In tafsirin bayan la'asar yi maka nauyi, me zai hana ba za ka je tafsirin bayan isha'i ba? Duk waɗannan tafasir da malamai suke yi, kai ba ruwanka, ba ka zuwa. Kuma an je lahira ana raba ma waɗanda suka bi Allah da takawa suka yi abin da yake so aljanna. Kai da ka bi son ranka, ka bi abin da kake so ka more a duniya, kuma ka je ka ce za ka more da su a lahira. Kun gano wannan da kyau ko? Ai wallahi duk wani abu mai kyau da ka gani ana ambaton shi a lahira ko, to Allah ya keɓance shi ne ga masu jin tsoron shi. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibatin min arrizq, sai ce me? Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Kowa ya natsu, wallahi ya bi Allah. Ni ina jin tsoron kar mu je lahira kaga wasu suna wandakansu, ka sa ran za a saka cikin wandaka, Allah maɗaukin sarki ki saka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Aya ta gaba, Allah maɗaukin sarki yake cewa:
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Na'am.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Na'am.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kun ga waɗannan ayoyin? To su kaɗai sun isa mai imani ya shiga tetayin shi. Afa man yattaqi bi wajhihi su'al azab yawmal qiyama. Malaman tafsiri sun sha bamban dangane da siffan da yake magana akan yattaqi bi wajhihi su'al azab. Me ake nufi da wannan? Ko me ma'anan shi? Sai suka ce ɗan wuta idan aka naɗe shi, ƙur'ani ce khuzuhu fagulluhu summal jahima salluhu, in aka jefa shi a wuta, to abin farko inda zai fara dira a cikin kwazabzaban jahannama fuskan shi ne. In an kawo maka duka a jikinka, me ke saurin Kai tare dukan ba hannu ba, to shi ɗan wuta da fuska zai tare. So da an kama hannun da kafan an kulle su gam da sarka chain, an kukume shi gaba ɗaya, hannu da kafa ba sa motsi. To duk azaban da ya taso fuska zai ƙoƙarin karawa ya tare. Isa ce afaman yattaqi biyo je suwal azab, yanzu wanda yake sa fuska yana tare mummunan azaba yawmal qiyamati, a ran tashin alkiyama, shi kake so ka zama irin shi, shi kake so ka zauna tare da shi, shi kake so ka yi aiki irin nashi. In haka ne, waƙila lizzalimina, a lahiran za a ce ma azzalimai zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗani mugun aikin da kuka yi. In ka ga mutum a wuta aiki ya yi, in ka ga mutum aljanna aiki ya yi, in ka ga mutum cikin ni'ima aiki ya yi, ko mai mutum ya a lahira haka yake, a nan gidan duniya ma haka yake. Sai ce kazzaba alladhina min qablihim, ai waɗanda suka zo kafin su haka suka ƙaryata annabawa. Fa atahumul azabu min haythu la yash'urun, sai azaban Allah ta zo masu ta inda ba su yi tsammanin ta ba. Haka Allah maɗaukin sarki ya mamaye su, kawai ya kwantsamo azaba ba aune, wallahi sai ga cikin azaba. Fa azaqahumullahu al-khizya, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗanɗana musu azaba ta tozarci da wulaƙanci da ƙasƙanci. Sai ce fil hayatid duniya, tun a nan rayuwar duniya. Me yasa ake masa a rayuwar duniya? Ba saba ma Allah ba. Wai ga mutum an ce mashi saban Allah ke haifar da matsala da matsatsi da yunwa da talauci da yaƙi da mace-mace, sai ce wai a'a. Ka san wannan ayan? Duk wanda ke masa waɗannan abin tambaye shi tun da yake a duniya taɓa karanta wannan ayan. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamu? Da wanda ya sani da jahilin da bai sani ba za su yi ɗaya? In banda ma farashin magana ya fara ƙasa warwas, har malami zai magana jahili ya musa. Hisa al-Imamu Shafi ya ce shi duk sanda dalilin magana haɗa shi da jahili shi ake kayarwa, saboda zai yi ne nazari ya zo ya gama amma yadda hujjoji da dalilai cin Alkur'ani da hadisi, jahili kawai sai ce to ban yadda ba. Kaji matsiyaci, ba aya ba hadisi, ban yadda ba. To ya kai iya da shi? Yan kitabar ra'asu ne, su ne waɗanda an tashi bugunsu to da fuska suke karewa. Mutuncinsu shine bukatansu, ma'ana mutunci suke ɗauka suke bayarwa domin su samu abinci. A lahira wulaƙancin da zai masu kenan. Allah ya ce fa zaƙahumullahu khizya, sai Allah ya ɗanɗana masu ƙasƙanci fil hayati duniya. Kaga nan duniya kenan wahala. Yanzu me mutanenmu suka fi so a duniyan nan? Menene? Ba kuɗi ba ne? Kuɗi ne. Sai Allah ya ɗanɗana mana bala'i, kuɗin ya wahalan samuwa. Haka ne? In ma ka samu kuɗin, to kayan masarufi kuma ya bala'in tsada, kuɗi mai yawa kayan kaɗan. Dama zai maka azaba da abin da ka fi so ne. Duk wanda ka samu kuɗi, duk wanda ka samu kuɗi, sama kuɗi, ƙasa kuɗi, tsakiya kuɗi. Allah ya kiyaye. Sai ce wala azabul akhira, su wanda suke wancan laifuffukan, kun ga azabar lahira akbaru, wallahi ta fi girma daga bala'in da suke shiga a nan gidan duniya. Sai ce laukanu ya alamun, ina ma da sun san wannan. Lura fa da waɗannan ayoyin ne muka ce a zo a yi shimfiɗan nan mai tsawo da muka yi don kada mutanenmu su faɗa cikin musiban da ayan nan ke karantarwa. Wallahi shine dalilin dogon muƙaddiman nan. Kar ya zama fushi ne Allah maɗaukin sarki ya yi da mu sakamakon wawayenmu da suke aikata ayyukan saɓo, muka ce da su da mu Da manya da ƙanana mu taru gaba ɗaya mu mutu ba. Mu ba Allah. Ka ce wai a'a, ai zina da shan giya, ƙarya da cin haramun, kisan kai da waye, wai duk bai kai Allah madaukin sarki fushi da al'umma ba. Ana zubar da jinin wanda ba su ci ba, ba su sha ba. Kuma ya ce menene? Fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Duk waɗannan abubuwan ba mu lura da su. Waɗannan mu komo cikin tetayenmu. Wallahi ni na jin tsoron mu kada bugu biyu ya tabbata, a bige ka nan, a bige ka a can. An gano wannan da kyau ko? Gayu suka ce ana ansan kebara, to na duniya gara shi da kebaran mala'iku a lahira, don su wala kiri ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Tafsirin waɗannan ayoyi guda uku, jama'a, sai Allah ya kai mu gobe za a zo a ji kyakkyawan fashin baki a kansu. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.